صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار لازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وخاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن يا سالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث لاغوسي قطب لا قدايب فريد الدهري على الإدلاكي حاتم لا تمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك من فضل سيدنا محمد وبفضل أحمدا ومحمدا وفاتحا ومحمدا وسيدا، وبحق قدره عندك يا شيخ كزيش أن تودينا ما نتمنى وأن تسهل لنا الأمور ظاهرة وباطنة برحمتك يا أرحم الراحمين. Yau muna zama na 190 daidai, muna cikin hallale mushkila na asma'u, menene tafwidu, menene taslimu, menene istislamu, menene itimadu, menene duk nan dai su muka tsaya muka raba, alhamdulillah. Wala wajibu abin da muke kai fi haƙƙi saliki, a saliku kenan. Wato saliki shine mutumin da ya haɗa shari'a da haƙiƙa, shi ake ce masa saliki. Kaga suluku a harshen sufanci, ka gane abin da ake nufi kenan. In baka samu suluki ba, to za ka zamo jazibi ne. Majazubun salikun. Idan ka zamo majazubi saliki, to ka haɗa, kana da fustadul mustaqimi kenan. Fustadul mustaqimi shine zai baka kana da yaminan wa shimalan, hagu da dama. Bi ma'ana sarar insanu zu ɗairanin, zai iya tashi da fakafukai guda biyu. Amma man lahu junhun wahidin la yatiru, wanda yake da fuka-fiki ɗaya ba iya tashi, amma yana da fuka-fukai guda biyu zai iya tashi. To menene wajibi cikin abin da ya kamata ya sani shi mai wannan, mai haƙƙin wanda ke da suluki? An yamsi wa yasbiha wa yazilla wa yabita wa yabit wa laysa lahu muradun illa shay'ani. Shine duk mutumin da yake da wannan fuka-fukan guda biyu ya kamata ya yi safiya, ya yi yammaci, ya yi safiya, ya ini, ya kwan, ba shi da wani muradi sai abu guda biyu. Me muradinsa? Al'ula huwallah, shi ne Allah azza wa jalla. Ihtiyaran lahu, wannan zaɓi ne gare shi, abinda zai zaɓa kenan, min jami'in mawjudati, babu abinda zai nema sai Allah. Kaga shine sufa suke cewa al-sufiyu Gayatu Allah. Asufiyu gayatu Allah, ko kuma asufiyu gayatu huwa Allah. To abin da ake nufi kenan. Amma ainihin abin da ake nufi ba wai asufiyu gayatu ya zamo shine Allah ba, ba haka ake nufi ba, da ba haka ake nufi ba. Duk wanda ka ji ya amsa da wancan, to ya amsa da abin da bai sani ba ne, bai bi matukan abin da ake so ya gane ya gane ba. Manufansu gashi nan a rubuce shine Allah shine ainihin abin nema. Allahu qul wa zaral wujudu wa ma hawa in kunta murtadan bulugu kamali wal gairu dunallahi in haqqaqtahu adamun ala tafsili wal ijmali. Ka gani? Allah, Allah qul, ka gani? Allah qul, kaga huwa Allah kenan. Shine Ubangiji maɗaukaki yake cewa qulillah summa zarhum fi hawlihim yalabun. Duk wannan abin da Allah yake nema ai kenan. Ka gane Allah, ka so Allah, ka zaɓi Allah, ya zamo zaɓinka kai Allah ka zaɓa, to shi kuma sai ya zaɓe ka. Wasti'anatun bihi anha, neman taimako bihi da shi, anha gabarin komai. Wa an fatun min lahazaiha, ya zamo shine mafi abin da yake gabanka na kowane lahazatiha lamhatun, wajen hangenta da hararanta. Wa giratun, kuma idan mutum yana kishi an yi tare siwahu, kar ya zaɓi wani ba Allah ba. Waliyakun Allahu azza wa jalla, Allah ya zamo huwa mabda'a muradihi, shine faran muradin Allah, shine mafaran muradin bawa a wajen Allah. Wa muntaha kuma shine ƙarshe Allah. Kaga Allahu qul kenan ko wa dharul wujuda wa ma hawa in kunta murtadan bulugu kamali. Wal gairu dunallahi, duk wani abin da ba Allah ba, in haƙaƙtahu, in ka dube shi, adamun, zaka bayanan ne. To Allah shi ne ƙulillah, ka faɗi Allah, summa zarhum, sannan ka bar mutane, fi haudihim yal'abun, ka ba su a cikin wasansu su kutsa cikin kutse-kutsen hauka. Wa awwalu muradihi, farkon muradin mutum ya zama Allah, wa akhiruhu, ƙarshen sa ya zama Allah. To da me za maka tarbiya? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa bi zikrillahi tadma'innal qulubu, da ambatan Allah zuciya take natsuwa. Manzala yake cewa mutum ya yawaita ambatan Allah. Wannan ambatan Allah shine duk mutumin da yake yin sa, to shine da shi zai tashi, da shi zai mutu, da shi zai tashi, da shi zai mutu, da shi zai tashi. Kaga wa mabtatahu, mabuɗinsa Allah, wa khitamu, marfinsa Allah, wa mustagariqan li qasari muradi, mutum ya yi istigiraki saboda tawayan muradi fi ma baina zalika, sabanin abin da ba haka ba kullihi, hatta la tabqa lafatan, har ba abin da zai saura ko da kaman walƙiya, yuridu biha gairu, wanda yana neman wani ne ba Allah ba. Li'anna li'iradatul gairi, Domin neman wani ba Allah ba, imma ɗama'un, kwadayi ne, au abas ko au atbun, ko kuma wahala ne, kama ta kaddama, kamar yadda ya wuce. Kaga wannan an tare ka, an dawo da kai ne kan Allah, shine manufa. Shine manufa. Wasani, na biyu, min muradati saliki, daga manufan saliki, an ya kuna kulluhu lillahi, lamarinsa gaba ɗaya zamo na Allah ne. Kaga na farko Allah, na biyu muradi biyu ne da lamarin sai zamo kulluhu lillahi la li ghairillahi, khalisan, ya zamo tsantsa min raqiyati gairihi, ba shi ba wani abu. Kamilu ta'alluqi bihi, ya zamo kana cike wajen ta'alluki da Allah, ta'alluqan, ratayuwar na sirran, sirrinsa ya rataya da Allah, wa ruhan, ruhinsa ya rataya da Allah, wa aqalan, hankalinsa ya rataya da Allah, wa nafsan, nafsul amara ta rataya ga Allah, wa qalban, zuciya ta rataya ga Allah, wa ƙaliban, kaiwa da komowanka shi ma ya zamo ya rataya ga Allah, hatta la tukuna inda zarratin mukhtalifatun anillahi, har da ta kasance ƙwayan zarra baya samun saɓani, sai dai komi nashi na Allah ne. Wannan shine haƙƙin saliki. Da Allah, akwai wani tauhidin da yake sama da wannan? Babu. Waƙifan, da ka tsaye zauna ne kana tsaye ma muradihi, tare da muradin azza wa jalla, Ubangiji. Munsalihan, za ka fita, ka gani? Munsalihan, za ka fita an jamil iradati, ba wani abin da nufinka ne. Shi ne maganar Shehu Tijjani, ya Shehu Ibrahim da yake faɗa, an ta ƙudubun, kai ƙudubi ne. Ya ce haka za su sami ba'dul majazibi na ya ƙulun, haka na je waɗansu majazuban suke faɗa. Sai ya ce, a turidu an takuna ƙuduban ya Ibrahimu, ka so kake ka zama ƙudubin? Sai ya ce, wa in kuntu uridu la uridu, wa in kuntu uridu la uridu, kama yuridu al-muridu huwa alladhi uridu. Ka gani? Kaga iradati kullan lillahi ne, wannan yayi insilahi ne. Wa in kuntu uridu, ko da na kasance ina so, la uridu, ba na so, kama yuridu muridi, to muridu salik shine saliki. Kama yuridu muridu, kaman muridi saliki wanda yake so, huwa allazi uridu, shine insilahi an jamilu iradati. Da ka ciru daga dukkan wani riga ta bukatuwa. Komi in Allah ya same ka da shi kawai shi kenan, amma ba dan kana son ka zaɓi kaza ba. Shi can shi Ibrahim, Allahumma ij'al ikhtiyari ikhtiyarika wala taj'al illa ilayka ildirari. Wa ikhtiyaratu, da zaɓi na Allah, wa tabriyatu, da kuɓuta, wal huzuzu, da rabo, wa shahawati, da shawa, wal garadi, da garadi. Kaga jamil iradati, ihtiyaratu, tabrizatu, huzuzu, shahawatu, agaradu. Kaga ne waƙifin fi zalika, zai tsaya ne duk ka kawo da shi, sai zamo lillahi billahi ma Allahi. Komi naka lillahi, dan Allah ne, billahi, saboda Allah, ma Allahi, tare da Allah. Shi komi naka kaza Za ka yi ƙoƙari ka zama da shi. La shay'a minhu li nafsi, ba wani abin da za ka zaɓa dan kanka, wala bi nafsi, ko saboda kanka, wala ma a nafsi, ko saboda samuwan kanka. Walekun zalika, wannan shi zai kasance ubudiyatun lillahi, shi ake kira ubudiya, ka zama bawa na Allah da gaske. Bawa na Allah da gaske, ka yi insilahi ga duk komi min ajali, kuma ka yi dan Allah ne. Wa iradatun, wannan manufanka ta kasance liwajehi, dan neman yadda zatin Allah ne. Wa ada'un, da kana bayar li haƙƙin rububiyyati, haƙƙin rububiyya na Ubangiji, la li yauda alaihi minhu shay, ba dan wani abu ya dawo maka, kai wani abu dan ka amfana, ka ci kana son wani abu ya same ka, ba shi ba. Wala ya tar alallahi, ba za ka yi zaɓi wa Allah ba azza wa jalla, an ya kamala lahu muradahu, a ce ya cika maka, bal litahlis ubudiyati li rabbi, wannan kayi ne dan neman yaddan Ubangijinka azza wa jalla, la qanudan min khairi, kuma ba kana nufin wai ka yanke zato daga rahama Allah ba ne. Wala taqnudu min rauhillahi ko li Allah ya kafura, saboda kar mutum ya zamo ya kafurci da ni'iman da Allah yi. Wa ya hasuna zannahu, ya kyautata zatonsa bihi da Ubangiji, lima huwa alaihi, saboda abin da yake kansa, min kamali sifatil mahmuda, saboda cikan sifa mahmudatun na yabo inta ya cika. Wasa tambihu, wannan faɗakarwa ne. Karkata bu usaina shoci ya ne rubuta radiyallahu kadiman, tuntuni, hina kana yadarisul ilima, tun lokacin da yana karantar da ilimi, sai Shehu Tijjani ya rubuta wannan. Tun lokacin da Shehu Tijjani yana karantar da ilimi, sai faɗa ga saliki ga haƙinsa yadda ya kamata kenan. Wa katabahu min haddi, wannan rubutun sa ne min haddi, zanen yadda yake da wabillahi tawfiqi, gamdakatar ya tabbata ga Allah. Wasaltu radiyallahu anhu, na tambayi Shehu Tijjani an manita lama fi safarin, mutumin da ya yi mafarki yana tafiya. Mafarki, in aka ce mafarki, ana nufin janaba ta same shi. Walai mai kadar alal sali, bai samu ya yi wanka ba, biyo jai min wujuhin, ta kowace fuska. Hal yuskaru jami'a auradihi, shin zai karanta dukkan wuridansa, ma inda min al-auradi, abin da ke tare da shi, amla, ko kuma ba zai karanta ba, ko kuma a ba duka ba. Wannan ta inda za ka iya ganewa ɗariƙan Tijjaniya addini ba kame-kame ba ne. Ɗariƙan Tijjaniya addini ne, saboda kowane abu yana kan minwali, yana kan manhajinsa. Wanda bai san abin da yake kai ba shine a take kullum ana shan wahala. Shi yasa a short ne ke cewa law su'iltu alf alf mas'alatin la ajabtu bi su'alin wahidin. Da za a mun tambaya miliyan, zan iya ba da amsa da hujja ɗaya. Miliyan 1 ne, amma zan ba da amsa da amsa ɗaya. Wannan saboda kifaya da isuwa cikin ilimi. Ya ce amsa shine kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Wa haka abubuwan suke. Allah ka ba mu albarkacinsu. Fajabar radiyallahu anhu bi qawli, Shauci ne amsa yana cewa annahu ya taimamu, mutum zai yi taimama, wa yaskuru jami'a auradihi, Zai karanta dukkan wuridansa, kasaifi zai iya karanta saifi, wa gairi zai iya karanta wani saifi, amma illal fatihata bi niyyatul ismi, sai dai fatiha da niyyar ism la lazim ba zai karanta ba. Wannan dole sai da tsarki na ruwa. Fala yuqribuha, ba zai kusanci karanta ta ba. Fatiha bi niyyatul ismi yadda take, idan mutum ya zo zai karanta fatiha bi niyyatul ismi, to niyyar ne, a niyyar ne yake. To bayan niyya akwai abin da ake so ya gane a cikin fatiha bi niyyatul ismi. Niyyar, amma ka san menene ismin, ka san menene, saboda in da ka karanta da karatunka da karatun fatiha duk ɗaya ne. Eh, amma ka karanta shi da wani niyya ne. Daidai ke ya ce a karanta ƙul huwallahu ƙafa uku da niyyan hatama. Niyyar ita ce, domin innamal a'malu binniyati. In ka karanta fatihan ba da wannan niyyar ba, to fatiha ka karanta. Amma in ka karanta da wannan niyyar, to ko a wajen Allah abin da yake tafiya ya fi saman bakwai da ƙasan bakwai, ya fi abin da ke cikin duniya gaba ki ɗaya. Amma ba haka ba, ladan karatun fatihan ka za baka. Saboda kowane abu yana da tsari da ake tafiya da shi. Walau ɗalal halu, ko da zamani ya yi tsawaita ga mutum, ila labat, har ya kai zuwa abada, illa bi ɗaratul ma'iyya kamila, sai dai mutum ya yi alolan da yana da tsarki na ruwa, ba taimama ba. Ƙala Shehu radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya faɗa, Allah masa rahama. Sa'altu sayyidana Rasulullah, na tambayi shugabanmu Annabi Muhammadu, hal azkuru ismil azami, zan iya karanta ismil azim bi tayammumi, da taimama, limardin, saboda rashin lafiya, iza asabani, in ya same ni, walam aqdiru alal wudu'i, ba zan iya yin alwala ba. Qala li la, manzo Allah ce masa a wannan babin yana shigar da wanda ba san abu ba wajen musu. Ma'ana tun kullum ana cewa an ga manzo Allah, su suna cewa ba a ga manzo Allah, ana cewa an ga manzo Allah, suna cewa ba a ga manzo Allah ba. To rashin ganin manzo Allah nan shine daraja, ko rashin ganinsa shine komawa baya? Idan dai an ce an ga manzo Allah, to ya nuna babi ne na ɗaukakan daraja, ba babi ne na ƙasƙanci ba. Wanda aka ce an gan shi bayan komawansa ga Allah, to ai ko ba komai ka san ya ɗaukaka cikin darajarsa, ko ba komai ka san ya ɗaukaka. To ga Annabi Musa, ga Annabi Ibrahim, ma bayan ma wannan abin da ya faru, wala takun fi miryatin min liqa'ihi, akan Annabi Musa Allah ke magana cikin suratul a Qur'ani. Wannan kamar sujadati ne ko? Wala takun fi miryatin min liqa'ihi, Allah ke faɗa wa manzo Allah, ya Rasulullahi, Musan nan da ka gani, wala takun fi miryati min liqa'ihi, kar ka zamo ka samu kokwanto cikin ganinsa. Shine ganin mafarki ne ko kuma ganin ido kuru-kuru. Waƙen da suka ya faru ne, wala takun fi miryati min liqa'ihi. To ina Annabi Musa za a gan shi, a ga Annabi Musa, Amma ganin manzo Allah kuma ya zamo bai iya yiwuwa ba, to ba kwatance ba. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa lokacin da zai tafi Isra'i, ya ce ra'aitu Musa fi kabari yusalli, na ga Annabi Musa cikin kabarinsa yana sallah. Ra'aitu marattu bi Musa fi kabarihi, na wuce wan Annabi Musa yana sallah cikin kabarinsa. To kaga na wuce yana sallah, ai ba kowa ne aka azurta shi da yin sallah cikin kabari ba ma Annabi Musa aka ji. Manzo Allah ya faɗa, ya ce fi kasibil ahmari, gurin da aka binne shi kenan. To duk irin wayannan abubuwan in mutum ya zo mo ya ce a bai yi da shi ba, kafirci ne fa mutum. Saboda ga nassin ƙur'ani, ga hadisin manzo Allah, ga kuma maganan yawan ganin manzo, ruyan da aka yi ya kai haddin tawaturi, ya kai haddi na tawaturi, duk mutumin da ya karyata zai fita daga musulunci. To irin wannan mutane sun matsa da ƙarfin tsiya, dole ba a yadda ba, amma rashin yaddan kuma bai hana a yi abin ba. Allah ke yi. Shehu Tijjani ya ga manzo Allah, yana ganin manzo Allah, kuma ya ga manzo Allah yana ganin manzo Allah, ba ma shi ba, na baya ma suna ganin annabin. Shi yasa ya amsa ya ce ba zai ba illa an taskuruhu bil qalbi duna lisani. Karatu hawa biyu ne. Idan mutum zai iya karanta alkur'ani a zahirul gaib, a zahirul min fi kalbihi, a zuciyarsa, in dai ba zai fitar da harafi a waje ba, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, dan yana da janaba ba komai. In ya fito da shi a waje, harshen da ya fito da shi a wajen ya shafi janaban da ke jikinsa, shine laifin. Amma ka karanta shi fi zahirul kalbi, a zuciyanka ne kawai kake tilawan, ba komai, ba komai. Amma fitowansa a waje an hana, amma yinsa a cikin zuciyanka ba hana ka ba. Eh, to kuma ba kowa ne ya san wannan hukunci ba shi ma ɗin. Allah ke yi. Sun makala sai na radiyallahu anhu, sannan shauti ya ne sake faɗi, haza hukumu wani ihtilama fi safari, wannan shine hukuncin wanda ya mafarki yana tafiya. Amma man ihtilama fil hadari, wanda ya mafarki kuma a gida fa, wasihatu kuma yana da lafiya, fala yazkuru shay'an min wuridi, ba abin da zai karanta na wuridinsa illa idza tasala, sai in yayi wanka, sai dai in yayi wanka. Su maƙala, sai shautu ya ne ce, iyaka iyaka, na hane ka an tuakhiru salatu subhi, ka daina jinkirin sallah asuba, au gairiha, ko watanta minan salati daga sallar na farilla, hata ya kharij lokaci, har lokaci ya fita, liajalil gusli, saboda baka yi wanka ba. Fa innahu, yin haka la yahillu, bai halatta ba. Mutum kana da daman za ka yi wanka, wannan duk akwai dama za ka iya, akwai ruwan, sai baka yi wanka ba. Lahilu bai halatta ba illa limardin, sai in rashin lafiya ne, aw li adam liqudrati ala istimal mai, ko kuma ba za ka iya amfani da ruwan ba. Ma'ana ga ruwan amma ba za ka, in kai zai cutar da kai saboda ruwan sanyi ne, to ba za ka yi ba. Eh, wa ma zikirul fatiha bi niyatil ismi, Amma ka karanta Fatiha da niyyar Ismail Azim, kaga fala taqrabuha bitayammum, kar ka kuskura ka ce za ka yi taimama ka karanta Fatiha biniyatul ismi, la fi safari wa la fil maradi, ko a cikin tafiya ko a cikin rashin lafiya. Wannan dalilin da Shehu Abdullahi Niyas, baban Shehu Ibrahim, so da ya karanta Fatiha biniyatul ismi a rayuwarsa, saboda farillansa taimama ne, farillansa taimama ne, baya amfani da ruwa, taimama ne farillansa. To tunda taimama ne farillansa, amma yana son ya karanta ismin, rana ɗaya ya yi wanka.
Na'am.
Ya yi wanka.
Ok, shi Shehu Abdullahi taimama ne baban Shehu, wato shi baya taimama ne, na'am, kuma yana so ya na fahimta wannan ismi.
Shi Abdullahi baban shi Ibrahim, farillansa taimama ne, yana son ya karanta wani Fatiha binitul ismi.
Na'am.
Ya yi wanka, bayan ya yi wanka ya kunna, ya sa turaren wuta aka kukkunna, ya sa turare adirin na ruwa aka watsa ko ina gidan, aka kulle gidan gabaki ɗaya, aka kulle gidan, aka kulle ɗakin, aka kulle ko'ina da ko'ina.
Na'am. Na'am.
Ya karanta Fatiha sau ɗaya. Wannan sau ɗaya Shehu Abdullahi baban Shehu Ibrahim ya karanta wannan, na ji shi a bakin shehi ne. Saboda ka san idan ka karanta ko me ka karanta yana maimaita kansa ne.
Na'am.
Ko mene ne kai, ko ashar kai, ta dinga maimaita kanta kenan.
To.
Da kaga karayi shi yafi yawa.
Shi
Ko me kai ya zama kamar cartridge ne, kawai ka yi ta ƙare ta dawo ta sake haka, ta dinga tafiya kenan.
Na'am.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Walau dalal halu ila labat, ko da halinka ya tsawaita haka kake har zuwa illa masha Allah. Intaha min imlahi radiyallahu anhu. Wannan abin da Shehu Tijjani ya rubuta mana kenan. Wasaltu, mun tambaye Shehu, na tambaye Shehu Tijjani an kauli Shehu Jazuli, da maganan da akan Shehu Imam al-Jazuli, Muhammadu bin Suleiman al-Jazuli kenan, mai Dalail Hairati, shine fi Hizbil Falahi, a kan wani hizbi sunansa Hizbul Falahi, afdalu ma huwa ahlahu.
Na'am. Na'am.
Wa menene afdalu ma huwa ahlahu? Fa jabar radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani amsa ya ce bi kauli ilam, ka sani anna lirububiyyati ifadatun, to rububiyya tana da kwaranye, mutabayinatun fi kaifiyatin wal azami. Rububiyya na Ubangiji tana da wani kwaranye, amma akwai tabayuni fil kaifiyati, wajen kaifiya, wal azami da girma, wal zati da zati, wal khawasi da keɓanta, ala martabatin wahidatin, a kan martaba guda ɗaya, al-mufadu alaiha, wanda aka kwaranyi mata.
Na'am.
Sawa'un daidai ne, kana alfaidu fi muqabalatil amali, faidan ta kasance wajen muƙabalan aiki ne, a wata wajuhun fil martabati, ko fuskanta ne a cikin martaba al-mufadu alaiha, wanda aka kwaranyo a kanta, aw fi gairi muqabalati shay'in, ko cikin muƙabalan wani. Wal haqqu subhanahu wa ta'ala, shi Ubangiji, lan tahul rutubatu tarfat ainin, babu abin da ya sauka a martabansa ko da kamar kifta ido, min hadha faida, daga wannan faida, abadan sarmada. Wa hadha faidu, wannan faida kwaranye, huwa law ma abaru anhu bil fadli, shi yake nufi da fadala, wala ɗaya, shi yake nufi da kyauta, wala minahi, shi ake nufi da baye-baye, wal in'ami, shi ake nufi da ni'imtarwa, ila ma ya tabi zalika, zuwa abin da ya bi min zuhuri sirri inayati, na daga bayyanan sirri na kyauta, inaya daga Ubangiji, wal mahabbatu minhu, da kuma soyayya gare shi subhanahu wa ta'ala. Ya tsarkaka, ya ɗaukaka. Wata zim ya buwaya, wata tabjil ya girmama, takarim ya ƙara girma, limartabati limfadu alaiha, saboda martaban da ake kwaranyowa a kanta, ma zikira qablu, abin da aka ambata da farko, min fadalil wal adaya wal minai, daga fadala da kyauta da baye-baye. Wai za alimta za haza, idan ka san wannan, alimta kaɗan, za ka sani yanke yanke, za ka sani anna ma fada haƙu ala nabihi, duk abin da Ubangiji ya kwaranyo wa annabin sallallahu alaihi wasallama, ajilan wa ajalan, ko duniya ko lahira, min a ɗaya na daga baye-baye, wani minahi da kyauta, aladina tuqdarul uqula ala darki adniha, wanda hankali bayi da ikon ya riski mafi ƙasansa, fadalan an ƙasiha, balle maɗaukakinsa. Wa alimta, kuma ka sani, anna tilkal ifadati, wannan kwaranyin minhu subhanahu wa ta'ala ala nabiyyi, wanda Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutabayinatul kaifiyati, yayi masa tabayuni na kaifiya, wal hududi, da iyaka, fil kasarati wal qillati, wajen yawa ko karanta, wasagari wal azmati, ko kadan ko ƙarami ko babba. Wa fi kulli zalika, a cikin dukkan wannan, yaluhu linnaziri, yana haskawa linnaziri fiha, da wanda yake kallanta, tasrihan, a bayyane, lu'ulu'i rutubati, saboda irin martaban sayyidina Maulana Rasulullahi, an jami'a alaƙillahi, a ga dukkan halittar Allah, wa azmati makanati, da buwayan matsayinsa, an kulli ma adahu, akan duk wani abin da ba annabin ba ne, wa ahliyatu, da ahalinsa sallallahu alaihi wasallam, litilkal adaya, ga irin wannan baya bayan, sabitatun, dukka ya tabbata, bi hukumin inayatul haqqi bihi, wannan hukunci ne na inayan Ubangiji da Allah ya ba wa manzan Allah, wa mahabbatuhu, da kuma irin so fihi nashi, fa huwa ahlun laqaliliha, shi ma abuci ne ga kankanta, kama huwa ahlun li azimiha, kamar yadda ke shi kuma ahali ne ga girmanta. Wada'i talabun min Allah, mai nema, mai addu'a wajen nema wajen Allah, an yi jazi nabihi, Allah ya yi sakamako wa annabin sallallahu alaihi wasallam, an ma alimna, daga abin da muka sani, min alhairati, alherin da ya kwaranyo daga fadar manzan Allah zuwa wajenmu, wal makarimi, da girmamawa da Allah ya mana ba da mu ba, wa ma ataha lana, da abin da Allah ya buɗa mana, min ni'amil azimi, irin ni'imomin na masu girma, wal mahaibi, da kuma irin kyautar nan al'azaimi manya-manya, allati da hashul akal, wanda hankali yake gigi cewa da su, duk an zo mana su, duk an zo mana da su ne saboda manzo Allah. Waye ka'u, kuma yana kuma jawadu azmihi, irin baye-bayen nan na gwababan azminsa, an haɗatin, baya kiyayuwa, bi aƙalli ƙalilin, ko ƙanƙanin ma ba a yi kiyaye shi balle babba. Wa ma bazala ilaina, da abin da aka watsu mana, min nasihatin, addinu a nasihatu kenan. Wa alimna, muka sani, min makarimil akhlaqi, irin ɗabi'un nan masu girma, wal adabi, da ladabi, allati tuslahu, wanda take gyaruwa, liman tawajjaha biha, ga wanda ya fuskanta zuwa gare ta, ila hadaratar rububiyya, zuwa hadaran Ubangiji. Summa ma wafana bihi, sannan abin da aka zo mana da shi fi zalika, na daga cikin wannan, min alimil azabi, daga irin raɗaɗin na azaba a al'abadi, na abada, allazi la tudiqul qulu wasfuhu, wanda hankali ba iya siffata shi saboda girmansa. Wa ma qabna, da abin da ka biyo mana bi sababi zalika, da abin da ka biyo mana bi sababi zalika minan ni'ami, da ni'imomin da aka biyo da shi bayan wannan asar madi na abadan, allazi ya da hashil uqulu zikrahu, wanda ƙwaƙwalwa ba ta iya ambatawa ba balle ta fada. Wa kana shukuru sallallahu alaihi wasallama, manzala ya kasance godiyan da ya kamata mu yi masa alaina, daga gare mu, fi haza, akan wannan kyautan, gairar mutanahin, ba shi da iyaka. Louis ta garkana ɗulu umrana, da za mu rayu mu tafi tsawon rayuwarmu alƙiyamun shukuri, mu yi godiya wa manzala, ba za mu iya ba. Lantuwar da ba za mu iya ba wa manzala haƙƙin abin da ya mana ba. Hatta misƙala hayatin fi muqabalati birri, ko da kamar misƙala hayatin, wato ƙwayan gadagi, cikin ni'iman da Allah ya mana da tsare mana bala'in da Allah manzala ya yi duk a kansa, to ko kaman ƙwayan gadagi ba za mu iya ba wa manzo Allah mu biya shi ba, muqabalatu birri sallallahu alaihi wasallam. Wala ma'alima ajazu, tunda mun san ba za mu iya ba an kiyami shukuri, ba za mu iya godiya an Allah ba, za mu iya godiya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alama zukira, akan abin da radda zalika ilal haqi. Sai muka ce to abin da za mu yi, tunda duk mun rasa da ni'ima da baye-baye da kyauta da hubatu da ataya da minahu da kowane irin abu, abin da aka yi maka aka turo maka, ta ina za ka fara? Me za ka iya godewa Annabi Muhammadu? Ba za ka iya godewa manzala ba, amma kuma ta hanyar annabi ne ka samu. To tun da ta hanyar ga wannan, Allah ke daga wannan kawai mutum an san wayannan mutane yan iska ne, yan iska ne. Duk wani abin da ya koro to daga annabi ne, ko menene. Eh, ce Allah ke yi, Allah ke yi. Mutum bai san annabi ba, kwashikwar abu ne wallahi, da shi da bola duk ɗaya wallahi. Kai bola ma fi shi tsarki, domin ba za ta bi shi ba, amma shi za ta bi shi. Mutane su zamo kal'anami. A'a, kai, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi. Ƙiyansu da annabawa, annabi Muhammad dai sun fi sashi a gaba. Ba sa son annabi ko misƙalar zarati, ba sa son shi, saboda duk abin da aka faɗa ka na ce a yaushe aka yi,
Mm.
waye kaza, komi ba za su kai hari ba sai aka annabi. Kai, wannan abin an sha wuya. Na radda zalika alhaqi, duk abubuwan da muka kasa isarwa wajen ba da godiyarmu wajen manzala, sai a juyar da abin lima lahu si'atul qudrati al-ilahiyya, sai mu dawo ta wajen Rabbul izzati ala tawfiyati shukri anna, shine ma'ana sai mu ce Allah ka gode wa manzala. Ma'ana ba za mu iya ba. To duk abubuwan da yake faruwa shine wannan afdalu ma huwa ahlahu. Wani irin godiya za ka yi ma afdalu ma huwa ahlahu wa nabi?
Tunda ba za ka iya godiyan ba, sai ka ci to Allah ka gode wa annabi, shikenan shi zai daidai. Eh, amma kai ba ka da wani baki wanda za ka iya gode wa annabi Muhammadu, babu, ba abin da za ka iya. Kai Allah, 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 to Allah ya saka wa annabi. Tawfiyat shukuri anna, ka cika mana godiya a madadin bi a dafin mudhafatin. Fa kana dai ya kulu, mai addu'a yana cewa rabbana idza alimta ajazana, Ubangiji tun da ka san gajiyawa mu, amma waje ba alaina min kyami shukuri, ka san mu ba za mu iya godiya wa manzo Allah ba. Fa ajizna anna bi azami man hata rutubati al'azimi, Ubangiji ka yi sakamakon a madadinmu, ka yi sakamakon a madadinmu bi azami man rutubatu al'azimati min mawahibika. Allah ka juya ka yi mana godiya wajen annabi. Allah. Yan dariƙa su suka san annabi. Eh, ko a yadda ko kar a yadda, yan ɗarika su suka san annabi. Kuma a shiblu asadun, ɗan zaki zaki ne. ‘Ya'yan wahabiyawa su suka fiya kan annabi, saboda sun yi daidai da su. Ma sha baha abahu fa ma zalima. Duk mutumin da ya kama da ubansa bai yi zalunci ba. Ma sha ba abahu fa ma zalima. Duk mutumin da ya kama da babansa bai yi zalunci ba. Saboda haka abin da yake faruwa mu a nan, kaga astaghfirullah ya Rasulallah, astaghfirullah ya Rasulallah. To yanzu kana taɓa wani in ya runtuma ya ci kafta daga musulunci, ka haɗa Allah da annabi. Astaghfirullah ya Rasulallah, sai ya ce ka bashi. Kuma haka Allah ya ce, saboda wannan walau annahum izalamu anfusahum ja'uka ne, fastaghfirullah, astaghfirullah ya Rasulullah, wannan kujeranci. In kuma baka yi, in baka faɗi hakan ba, to baka san abin da ake nufi ba. Astaghfirullah ya Rasulullah, zaka ce astaghfirullah, amma annabi da ka kai ma aikin. Walau annahum zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahum rasulu. To kai kuma kai isar da shi wajen annabi. A yanzu kana magana masu kafin kafin sai su ce maka kafiri. Kun ba su ko saboda zumuɗi su ba sa tsayawa su fahimci ma larabcin tukuna. Saboda in dai akan annabi ne, to kai Allah ya sawage irin wannan. Allah ka saka wa annabi, mu ba za mu iya ba. To Allah ka saka wa annabi abin da yake mafi cancantan, kai ka sani yadda za ka yi. Shi ne min mawahibaka, na daga kyautanka, wa min hauka allati hasastahu bi, wanda ka keɓance annabi da shi, allati kana ahlan li azmiha, domin Ubangiji ka san wannan manzala shine mafi cancanta ya ɗauki wannan, kama huwa ahlul li qaliliya, ko kankaninta ko babbanta kai ka sani. Fajazi anna ya Rasulullahi, kai sakamako wa annabi bi azamin ma huwa ahlahu, ka saka masa da mafi girman abin da yake daidai da shi. Min manhaika, na daga baya bayanka, wani mawahibika, da kyautanka, da ya kuna zalika minka, don wannan ya kasance a gare ka, Minka subhanaka, tsarkiya tabbata gare ka, niyabatan anna, ka yi a madadinmu. Eh, fi shukuri na lahu, godiyan da za mu yi ba za mu yi ba. Ya Rasulullahi, ka gode wa manzo Allah a Hausa. Ya Rasulullahi, ba za mu yi godiya wa annabi ba saboda abubuwan da annabi ya kwaranyo mana. To Allah, ka gode wa annabi a madadinmu. Da Allah, a bakin wannan, a bakin suwaye za a samu wannan? Yan dariƙa ne, yan dariƙa ne. Wancan fa har gobe akwai tuhuma tsakaninsu da annabi, bai kai ba ne. Yaushe aka yi kaza? Kullum tuhumansu kenan. Duk ranar da wani ɗan izala zai tashi ya fara tuhuma, annabi Muhammad zai fara. Yadda za ka gane shi fa ɗan izala, duk duniya ba musulmi sai shi. Da ba wahabi da ɗan izala, duk duniya ba musulmi sai shi. To in ba musulmi sai kai, izala Afirka ne fa, Afirka ne. Sauran malaman duniya fa ina suke? Duk yan wuta ne fa. Dukka dubi annabi, annabi yana ƙoƙarin jawo mutane ne a tseratar da su. A ƙarshen rayuwarsa abin da ya faɗa kan al'umma, ummati ummati, al'ummata al'ummata. Damuwarka ya Rasulullahi menene? Damuwa ta al'ummata. To Allah ka sanya ka sassauta wa al'umma na bayana. E, kar ka riƙe su, kar ka yi musu kaza, kar ka yi musu kaza. Na ba da amana al'umma na a wajenka ya rabe. Sai su kuma suka zo da ƙarfin tsiya, duk wanda yake bai yi daidai da ra'ayinsu ba sai sun ture shi. Kawai ka fita, ba gidanku ba ne. Subhana man laysa lahu bidaya wala lahu haddun wala nihaya. Da Allah yana da ɗa, Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, Shehu Tijani ya cewa da Allah yana da ɗa, to sai ka gama aikin gidanka, ka gama kashe kuɗi, ya ce ka fita, filin ubana ne, dole ka fita. To sai Allah ya zama bayi da ɗa, bayi da ɗa, da an yi rikici. Eh, dan sai ka gama komi ya zo ce ai gadon gidanmu ne, ai ta bala'i. Allah yake. To wannan kyauta ce ta Allah, wanda Allah ya yi haka. Mu kullum al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama muna bin gadon a shigo da mutane ne aljanna. Su muna kira ne zuwa ga aljanna, su kuma suna koriya a shiga wuta kawai. Amma ɗan izala shine tsarkakeke, shine tsarkakeke, shine na Allah. Duk abin da za a yi za ka ga shine, duk sauran zai sa masu kufuru, kafiri ne, kafiri ne. Kowa ya kore a cikin al'umma annabi, shi kadai ne musulmi. Annabi yana ƙoƙarin a shiga, shi kuma na ƙoƙarin ya kore. Ai kaga ko annan ka san cewa tsakanin shatana ma baina samawati wal ardi. Allah ke ba mu da abin da muka cancanta mu yi wa annabi sai dai mu gode wa annabi Muhammadu. Allazi la daqata lana bihi, ba mu da iko. Fafa ka fahimci hazal mahai as-safi, wannan matafiyan tsarkakeke, wa ta'birin luwafi, ibara ne cikakkiya. Wala taltafitu lil munaqashati, kar ka damu da munaqasha na alfazin mutaribatun baina ahli zahiri. Karka damu da duk wani abubuwan da za faɗa maka wa cikin malaman ulama wa zahir. A karamanan lahu, Allah ya girmama mu, wa iyaka da kai, bi muhabbatil kummali, da son alkamile al'arifin Masana Allah almughtarifina, wanda suka yi kamfata min faidi asrar al-badinatul ilahiyya, daga kwaranyo wannan sirrin baɗini na ilahiya. Wa matana, Ubangiji ya karɓi ranmu ala mahabbatin, wajen son su. Wa sharna, Ubangiji ta da mu fi zumrati, a cikin zubin su. Amin ya rabbal alamin. Inta min imla'ihi, wannan shine abin da shi ya rubuta ala ba'dul fuqaha'i, wasu daga cikin faqihai ne suka zo. Wa man hadda katabtu, daga cikin rubutunsa na rubuta. Wassalam, ya cika, mun tsaya nan. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammadu, ya sanar da mu Annabi Muhammadu, ya soyantar da mu Annabi Muhammadu. Allah ka gode wa Annabi Muhammadu a madadin mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari lazim. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن أو مكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمك يا واحد أحد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. سبحان ربك، الحمد لله. الفاتح.
Ya saka da alheri. Ya ba da lada.
آمين.